To za mu tafi wancan sati da ya wuce ana mana magana akan abin da ya shafi Allah yana da tarkizil uqul na zawal uqul, cewa ga yadda yake samar da ruwa, ga ta inda hadiri yake haɗuwa ya jujjuya shi ta tsakanin ruwa, a ta tsakanin wannan giragizai kala da kala da suka haɗu, sai ya zama ruwa yana fitowa har da ƙanƙara, ƙanƙaran nan guma-guma. Amma Allah ta'ala ya ce ko da ta zubo a titi da jama'a, sai wanda ya ga dama take kafawa in ya wurgo ta, ya kare wanda ya ga dama, duk girman ƙanƙaran nan. Allah ya ba mu misalai da ire-iren waɗannan abubuwa, duk dai yana ba abin da ya shafi ƙwaƙwalwar ma'abuta ƙwaƙwalwa da hankalin ma'abuta hankali dama na su tunani su ga menene ya dace da su. Wannan kenan. To daga cikin wannan sai Allah ya ƙara taraki ya zo mana cewa batun abin nan yuqallibul laila wan nahara. Allah Maɗaukakin sarki shine yubaddilul laila wan nahara, yake musanya dare da rana. Yanzu ƙarfe nawa muke ciki? 9 ta yi? 9:30? 10 da wani abu? Wata 10 da ta wuce kamun wannan ta zo, a wani lokaci ta zo? Yanzu ga 10 kuma da rana. Duniya ce ta canza da gurin da lokaci? A'a, daren aka ɗauke, yanzu kuma aka da yi kallibin abin da ya shafi laila wan nahara, yana juya dare da rana. Ma'ana yanzu muna a rana, in an jima sai dare ya yi, kuma lissafin iri ɗaya. Ka gani? Lissafin iri ɗaya na awanni zai sake cewa 24 hours. Dare ya ɗauki awa 12, wuni ya ɗauki awa 12, ya suka haɗu suka 24 hours. To kaga anan ma ishe ka auna. A awa 12 ne kenan, ɗauki wannan kawai ake sai a je wannan shi ma ya yi. An lura gaba ɗaya ma rayuwa 12 hours ce. Dare ya zo ya yi 12 hours ya tafi, wuni ya zo ya yi 12 hours ya tafi. Amma haka mu kuma hanyar kiransa 24 hours. An lura? Amma anan abin da Allah yake gwadawa kawai wannan ne, in ya ɗauke wannan ya yi nasa sai ya ba wannan shi ma yanzu. An lura? To wannan kenan yuqallibul laila wan nahara. Wani lokacin kuma abin nan yulijin laila fin nahar wa yulijin nahara fil layl. Wani lokacin sai ya shigar da dare cikin rana, ya zama lokutan dare sun mana rana tsawo. An lura? Wani lokacin kuma sai ya shigar da wuni, ba ma kan daina cewa rana, wuni ake cewa nahar, wannan shamsu kenan. Wani lokacin kuma wuni sai ya shiga cikin dare. Kaga lokutan wuni inda yake farawa, dan ana sallan asuba ƙarfe 5:30, sai ga an da ana sallar ta 4:40. An lura? To kaga dare ya ƙara shiga, ai wuni ya ƙara shigo abin da ya shafi dare. Sannan can gaba kuma idan an saba ana yin buɗe baki kamar misali ƙarfe 6 da wani abu, sai ga mai buɗe baki ya tafi abin da ya shafi 7, ƙila har da samti. To kaga ya kuma shiga wuni ta nan ma. Nan ya yi masa gaggawa jaye shi, can kuma ya masa gaggawa har wala yau tun kuɗe. To wani lokaci kuma sai ga shi kuma daren ne yake yi wa abin da ya shafi wuni haka. To wannan shi ma ga yulijin laila fin nahar wa yulijin nahara wa yulijin nahara fil laili. Duk wannan Allah yana yin sa ne dan mu gane abin da Bahaushe yake cewa ba kullum ake kwana a gada ba. A rayuwa ita kanta kuma tana jujjuyawa. Yanzu zai iya yiwa kana cikin dare ka koma rana, ko kana rana ka koma dare. An lura? Ana cikin tsanani sai Allah ta'ala ya ɗauke tsananin ya zama raka'a. Da bare daidai yanzu muna cikin tsananin jin zafin Isra'ila da Amerika da halin ɗarɗar. Yau fa an lura? Ka ga yau muna miƙa godiya zuwa ga Allah, ga duniyoyi nan ko ina ana ta murna da farh na abin da ya shafi nasara da Allah ta'ala bai jamhuriyar musulunci akan ƙasar mamaya. To kaga wannan ai ba abun mamaki bane daga Allah, ayoyi ne kamar yadda yake gwada mana wannan ɗin nan muke ji dalla dalla. To haka nan al'amarin Allah ya kasance yake gudanarwa. Wannan duk yana gwada mana ne mu ɗauki darasi. To bari mu yi gaba. Menene yuqallibul laila wannan hana ce bi an yi ati bi ahadihima makanal akhar, ya zo da ɗaya bigiran ɗaya.
An lura, wannan in yi 12 hours sai a ɗauke shi, sai a bai wannan time ɗin. Shi ma ya yi 12 hours sai a ɗauke shi. Kaga dare da rana ya kama ba 24 hours ba ne. To shi kenan, bari mu gaba. Zai ne ke cewa inna fi zalika, cikin wannan al'amari da Allah yake yi, almadhakur, abin da muka ambata in ji Allah, min ajaib, na abun mamakai, ya ce na sunallahi ɗin nan, tsarin halitta na Allah, la ibrata billahi ladhi, akwai abun lura, ai dalalatin li ulil absar, akwai abun lura da za su gane lalle akwai wanda ya shirya wannan abu, amma sai ma'abuta al absar, masu idan, masu gani da ido na zuciya. Shine ya ce zawil basair, ma'abuta ganewa da kuma fahimta, su ne za su fahimci cewa lalle akwai wani abu a cikin wannan tsari da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Wallahu khalaqa kulla dabbatin, sannan kuma ya ce Allah Maɗaukakin sarki shi halicci dukkanin wani madagura ƙasa, shine ake cewa dabbatu. Allah shine ya halicci dukkanin madagura ƙasa, ko ka ce khalaqa kulli khalqi, Allah shi halicci dukkanin halittu. In aka ce kullul khalqi, to kaga ya da itatuwa da ruwan rotsu da ruwa da iska da waya da sun shigo ciki. Amma tun da ya ce kullu dabba, to ya anna itlaqin magana akan alhayawanat, abin nan masu motsi, masu rayuwa. An lura? To sai ake ce mana ba dabbatin ɗin nan, in mun tafi a matsayin mandiki, Allah ya ce dabba, kaga har ɗan adam ya shiga cikin dabba. In ka ga wani mutum ya ce maka da Allah banza dabba, sai ka ce kuma menene? Magana ba kamar ka ce ne mai tafiya da ƙafa. To he kuma kai nan ka ce mai tafiya da ƙafa, kai da mai kake tafiya da kunnuwa ko da hannaye ko da ka? Amma man yamshi mukibban ala wajhihi ahada, amma man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. To dabba ba mummunan suna ba ne, suna ne na halittar da Allah ya yi wanda yake taku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To shi sa ma ya ga mana wannan abin da ya shafi tsuntsaye da mutane har da su maciji da su kifi, duk suna cikin, duk sunan mu ɗaya da shi a wajen Allah. In abin da zai bambanta, aka ce mana addabatun natiqa, dabba mai magana, to yanzu ta dawo mutum. An lura, kamar yadda masu mantiki suka ce hayawanin natiq, to shine shi kenan daɗa. Amma in aka ce hayawan, to ya zama ko ta kowa da kowa, da awaki da zaki da dabbobi da shanu, duk muna daga a duk hayawan ne. An lura? Amma da ya ce kulla dabbatin ɗin gaba ɗayan halitta, ko a ce madagura ƙasa, bari in ce mada kan in ce halitta, komai ya shigo. To madagura ƙasa Allah ne ya halicce su gaba ɗaya, wanda suke ta dubba ala wajhil ard, suke daddagurawa a bisa doron ƙasa. Allah ta'ala ya ce shine ya halicce su min ma'i. Daga ina ya halicce su? Ya ce daga ruwa. Ruwa, eh ruwa, ruwa ba, eh ma'in, ruwa, eh ruwa, eh ruwa. Shi kenan. Me ruwa? Ya ce mana an nutfa, nutfa, ɗigo na mani. A gani ko abin nan wannan kenan. Fa minhum man yamshi ala batnihi, daga ciki akwai mai tafiya a ciki da cikinsa, shine ce kalhayya a wasama, kamar macijiya da abin da ya shafi irin su kifi, kaga dabba ne su ma. Sai wanne kuma? Fa minhum man yamshi ala abin da ya shafi rijlaini, da kuma masu tafiya da kafa biyu. Su waye? Mutane da tsuntsaye da kaji da agwagi da talatalo da tantabara da sauransu. Kaga wai ko kila mu ne ce gidan mu ba mu shiga nan layin ba. Allah ya sama mana wani ɓangaren ko. Na taɓa ganin wani ɗan barkwanci suna taɓa wani ban Allah, irin yan sama saman nan da ake sama rinka tsokana. Sai aka ce mana kaga da mu da jakki da alade da kare da kura da saniya da raƙumi, Allah mu ɗaya ja walla ba Allah mu ɗaya da wanga ba. Allura Allah mu ba ɗaya da kare ba, Allah mu ba ɗaya da alade ba, kar ka yadda. Amma ubangijin mu ɗaya da saniya, ubangijin mu ɗaya da raƙumi da rago, shi ya sama kashe mu. Amma alade ubangijinsa da ba a ja. To ka gani shi ba zai yadda ba. To kuma wannan shi ga Allah ya riga ya faɗa, da raƙumin da aladen da karen da kurar duk Allah da yi kai ne ya yi su. A shi wannan kamar buzu ne ma na ga ana magana da shi, ce shi wallahi bai yadda ubangijin sai ɗaya da gare ba. Ya ce kar ka yadda da wannan. To ka gani, to sai aka ce mana Allah madaukakin sarki ne ya yi wannan. Man yamshi ala rijlaini, masu tafiya a ƙasa, ya ce kal insan wa tiyur, kaman mutum wa tsayir da tsuntsaye. Wa minhum man yamshi ala arba'i, daga ciki kuma akwai masu tafiya Bisa ƙafafu guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shi aka ce mana kan abin da ya shafi na'am dabbobin ni'ima, shine kama daga raƙumi zuwa shanu zuwa tumaki da awaki. Ka gani ko? To sai masu tafsiri suka ce Allah sai ya yi itilaƙin magana iya mai huɗu, bai kawo mana yayi wasu masu ƙafa sama da huɗu ba. Ta inda wasu masu malaman suke cewa mai ƙafa sama da huɗu ma huɗu su ne jagororin tafiyar gaba ɗaya. Akwai huɗu a raru a ciki kamar irin su shanshani, su rozozo, irin abin da ya ga musamman da shanshani da su kadandoniya da wasu abubuwa na ƙafafu ga suna wane dab. A irin abin ma da ake halitta ban taba gani ba in banda lokacin yaƙin nan da Iran ta fito da wasu makamai akan wata mota mai ƙafafu kamar na shanshani, su ma ga nan tayoyi ne amma ga nan rera ba ga iya ƙirga ba. Duk aka ɗibi hankalin mutane aka zama yan ƙauye har a tura ta kalli tayoyin, ta kalli motar, wanne ne abin kallon, tayar ko motar ko kuma makamin da yake kai kamar rumbu. Ga nan na riga na riga a kai an aka ce Iran ta caje wa duniya ƙwaƙwalwa. Amma an tambayi shugaban Rasha aka ce ya batun taimakawa Iran da makami, ce a ai mu ba ma san haka take ba ita Iran. Ai ta caje a yaƙin nan da ta yi, akwai wani makami da ta fito da daga cikin yaran makamanta wanda take cewa ba ta fara amfani da manyan ba. Domin kuma shine yayan ƙarshen makamin ƙasar mu. Shine babban, muna da irinsa, amma wannan ɗin da ta fito da ita shine ƙarami da cikin makamanta, to mu kuma shine babba, duk Rasha shine babban. Saboda haka za mu rashe mu muna da uwa a gindin. To wannan kaga aikin Allah madaukakin sarki ne. Ka gani ko? To Allah mun gode maka, ƙara addini ƙarfi. Inda ba dan Allah yana zagaya ta bayan gida irin wannan abun ba, ai wani abun ka kalli musulunci ka ce anya ma zai yi. An lura yanzu yanda jahiliya ta daka mana wawa a harka a ƙasan nan, in ka tsaya ka kalla, in dai a kallo ne na yan adantaka ba na Ubangiji ba, sai ka ce addini ba zai yi ba. An lura? To amma shi Allah haka yake, yanda jagora yake yawan faɗa mana kullum al'amarin nan na Allah ne. In ya tashi kuma shi zai gansa, ba wani wanda shi ne zai wannan abun, Allah ne zai yi. To wasu sai su ɗauka kamar ma aikin ma na mutum ne, sai su karɓa rigi-rigi. To sai ga wani an kwana biyu irin yadda an ce wai ba a ƙwace wa yaro galma. Yawwa in ya gaji sai ya je bai ta bace ya ga ya ce kai wani ya zo ya yi. To shi ne haka Allah yake, in ya ga dama duk in kuna da tunƙawo da ƙashin kan naku duk sai ba ku a daɗe ya ja muku long time, amma kuna saranda kan cewa ba za ku iya ba, shi ne zai yi. To sannan ya san kun fahimci me kuke. In ko aka ba ku a ƙumajin ƙashin kanku, to duk abin da za ku yi sha za ku yi guni. To da ka duba abin da ya shafi tarbiyya ta su Sayyidul Qaid, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Sayyid Gamna yake cewa wannan abin da za mu ce abin da ya faru a Iran da Isra'ila da sauran kafiran duniya ma, muna godiya ga ma'abuta yi mana addu'a na duk duniya. Addu'a ku ce ba ƙarfin mu ba, Ubangiji da ku roƙa shine ya amsa. Mun haɗa wani bawan Allah da muke karatu nan gidan Isiyaka da shi wani aramma ji ina tafiya kawai tsaye da ni ya murnan mu. An lura, amma da kuwa kan uba mun sha wahala da su a gida, suna daga cikin masu kafirta mu ai. An lura, to shine har da halar da jini a lokacin. To sai a gwada lokacin da aka wani kulle kulle ma na gidan Isa Karabi, har ma an fara sanarwa ai ma mutuwa zan yi. Ina kwanta na yi sati ba na fita ne sati biyu ne sati wajen shida. Ba abin ba na yawo amma ga tashi ai mutuwa ma zai mun gama da shi. Gidan Isa Karabi. Allah ya zagaye wani ta bayan gida sai zai ma sai ya murmure ya miƙe. To ita mutuwa nan da ya lokaci ya na ga alama, amma an daɗe ana taya mu da mutuwa da kulumboto da wane ne ga mana dai ana ta gurgura har yanzu ba zo kan isin masu kisan har yanzu na jin ba su kamo ta ba ne dai, amma radda suka kamo ta za a kwatsam sai ga jan dabin nan. To haka al'amarin Allah sa a harka za a duk abin da za a yi mana ya zama tunan muna wannan aikin ne za a kashe mu yawwa, to mu muradin ya biya. To wannan kenan. To kaga al'amarin abin da ya shafi Iran aya na Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma shi ya raya. Inda Iran za ta rusu, ai tun tana ai jaririya ya kamata a ce ta rusu. Dubi abin da aka ba Iran aya Saddam ma la'anatullahi alaihi, aka yi amfani da shi da muggan makamai, har makami mai kuma ya harba Iran, amma Ubangiji gashi nan ya batta. Lokacin su kansu yan gwagwarmaya ma ba a iya ma bindigar ba sosai, tunda da sun yi rayuwa ne irin tamu. Lokacin da ana kwami kafin juyi ko tsinke ba a gani a hannun almajiran Imamu Khomeini ba, sai da aka yi juyi da aka zo ƙarasa ana a gidajen bindiga a wannan lokacin. A sannan ake koyawa Mutane bindiga yau za a yi matasa, saboda yanzu difa'i za a yi. Amma lokacin da ake kira ba bindiga ko guda ɗaya, shi zama duniya take ta faɗa. Ana harbin mutane su kuma suna watsawa sojojin Iran fulawa. An lura ya suke ta mamaki. Ana watsa fulawa, sistoci suna buɗa. Ana bindige su ba. Maza suna shahada, mata na shahada. Ɓangaren mata suna buɗa. Burazu suna watsa fulawa, matan ma suna watsa fulawa. Kuma kamar nan ne a Najeriya, sojojin Najeriya sun zo sun duka sun buɗe wuta, suka ka kalle wata rafa ta dala irin 'yar Amerika. In ka danka ka watsa cikin sai ya kake tsammani. Sojojin Najeriya da 'yan sanda suna harbi, sai ka ciro rafa guda ka cire mata wannan abun, sai ka tura ta a dunkulen da ta tafi tana baje, ya kake tsammani? Wani ma kila ya jefar da bindiga saboda ana cikin yunwa. To a Iran da haka nan addinin ya tabbata. Bayan ya tabbata ne kuma aka tabbata a zalimai yanzu sun gudu, yanzu ga kayan aikin azalimai. To na waje da za su zo Amerika da sai Isra'ila da ake ya ce a to a tunda waɗannan mutane sun gudu sun bar makamai, bari kuma mu kare kan mi difa'i yanzu ta ƙasar mu. Sai kuma aka ɗauki waɗannan abubuwa. In an je yaƙi an da a zo a kwance bindiga a dube, to ya ma ake ana yin da a ga yadda za a yi, wani waye zai iya gwada mana wannan? Sai mutum ya je ya ƙirƙira a yi da yara da manya, duk da haka aka samar da waɗanda suke wannan ƙere-ƙere bisa ɗori da cika alƙawari na Allah maɗaukakin sarki. Kuma yanzu na ga malamai ma suna ta magana akan Iran. Na ga jiya ma an yi wa wani malami tambaya, wai da gaske ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi magana Iran za su yi wannan abun? Ya ce eh haka ne. Sai kawo masa misali kuma ayan cikin suratul Badi, in ta tawallau abin nan yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. An tambaye manzo Allah ce wayannan mutanen wa'anne ne wanda in Laraba shi sahabbai ma ya ce Allah ya ce da sahabban Annabi, in kuka juya baya daga addini Allah zai canza da wasu kuma ba su zama irin ku ba. Sai manzo Allah Salman yana kusa da shi kamar yadda muke da baba. Sai manzo Allah ya taba cinye Salman, wata ruwaya kuma aka ce ka faɗa sai ya dafa ya ce mutanen wannan ne. Ya kuma cewa law kana al-imanu bi surayya, a gani ko mu'allaqun bi surayya, ya ce latanalahu ko lanawalahu rijalun min al-farisa. Yace da imani yana surayya, ya kwatanta surayya din ba ma a sama ta ɗaya take ba, da ɗayan nisanta a taurari, ya ce a nan suke. Amma manzo Allah ce da imani zai koma can mutanen Iran, ya ce Iran ya sun ciro shi sun zo sun dasa a ƙasarsu sun yada a duniya. To yanzu duk duniya ina ne aka damu da hukunci da Alƙur'ani? Ina ne? Iran. Ina ne aka karɓi wasicin Annabi na cewa tarikum fikum mustaqalaini, ake riko da iyalan Annabi su ne jagorori? Iran. An lura? To kaga wannan shine misdaki na maganar manzo Allah, inda imani zai koma Surayya, to mutanen Farisa sun ciro shi sun zo sun dasa a ƙasar su kuma sun tambatsa shi. To kuma yanzu gashi Allah ya cika alƙawari da kuma abubuwan da za a yi yunƙuro na san a ga an baje su, kuma ga nan malamai suna ta faɗa ko a jahiliya ba a taɓa cin su da yaƙi ba. Shi yasa a lokacin manzo Allah ake amfani da idea Salmanu, in wuri rukuki ya rukuki ya ce Salmanu ku ne mayaƙa, yanzu wannan ya za mu keta waccan rundunar ko wannan aradi da kaɗin da aka tsara mana? An ce ha tsarin Kandaku shine ya ba da yadda za a yi aka yi shi Salmanul Farisi. Kuma nan muka karanta shekararsa 400 da wani abu a duniya. Ka gani ko yana daga cikin wanda suka daɗe a duniya. Ya kasance tare da Annabi Isa, sahabban Annabi Isa ne. A bakin Annabi Isa ya ji labarin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka gani ko? To kaga irin wannan kenan. To saboda zaman tuna cewa Allah ya cika wannan alƙawari da kuma alƙawari da ya na gusar da Yahudawa daga doron ƙasa ta hannun muminai shi ma. Kuma 'yan shekaru ba to za ta kusan dai 20 da na ji wani malami yana batu cewa wani ba Yahude suna musu sa'in sa ta haɗa shi da wani musulmi, sai yake masa cika baki, ai Annabi ya ce akwai lokacin da ya zo mu za mu share ku daga doron ƙasa. Sai bai Yahudan ya dariya ce ba dai irin ku musulmin ba. Ya ce kamar yaya? Ya ce ba dai irin ku musulmin ba. Ya lissafa masa irin giyar da muke sha ita kuke sha, irin yadda muke tafi da hukunci a ƙasar mu ba da littafin da aka aiko Annabi mu da shi ba, kuma haka kuke, irin shigar matanmu irin shigar matanku, tarbiyyar 'ya'yanku. Ya ce wancan ku da aka gaya mana ina ai salihai ne, komai nasa na Allah ne. Kai ya gwabe wannan musulmin, bari in ce musulmi ne ya ce musulmi. To sai yanzu ga fi'iliyan haliyan Allah yana amfani da wasu bayan Allah yana wannan. Kuma sannan akwai wasu hadisai na ma da ake batun cewa abin nan ma'abuta wata runduna ta bullo daga Khurasana, ita ma Khurasana kaga Iran ce, ma'abuta baƙaƙen tutoci. Ga watan ya zo ma, da kwamin ya zo sai Allah ya ga watan Ashura kuma dan a ƙara gane Allah ya mana fassara. Ma'abuta baƙaƙen tutoci masu ƙarfin yaƙi, duk wanda ya riske wannan zamanin nasu ya kasance tare da su koda da jan gindi bisa kankara. Kaga tsananin bala'i. Har annabi ya ce a cikinsa akwai jika na Mahadi ajalala ta'ala faraja wa sharif. Haka ne alama sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. To jama'a ga abu ya zo, ga bikin zuwa ya zo, kuma duk muna da zannuwa. Me zannuwa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aliyun waliyullah. Ba wanda zai je bai da zanen da za a je wajen bikin. To alhamdulillah mun gode Allah da cika wannan alƙawari da kuma kasantuwa bisa falalarsa ba dan mun cancanta ba. Muna tare da mu, in an zaga da mu ake haɗawa, in an yi sharri da mu ake haɗa yi, in mun yi wani abu ce irin take aiko muku da kuɗi, kai ma ka san ka ya zo ko kayan shi ana buhariya sai kiba kuke kuna sa kaya masu kyau, wallahi irin ta daure muku gindi. An lura to kai ma ka dan ɗakin mun ga ina ga dai mu wani mun kusan fara dan ɗare shi annan ko dai mun ga dan sa kaya masu dan kyalli. Bai san kyallin walaya bane, ya san anuruhum bayna aydihim ne. To alal akalla kaga wannan kenan. To mun gode Allah bisa wannan cika alkawari da yi. Muna magana ne akan ya halarci madagura ƙasa, daga ciki akwai mai tafiya da ƙafafu biyu, akwai mai tafiya akan abin da ya shafi cikinsu na farko kenan, akwai kuma mai tafiya akan ƙafa huɗu kan nami. Ya ce kuma ya khaliqu Allahu ma ya sha'u, Allah kuma yana halittar kuma abin da ya ga dama. Kamar yanzu ɗin nan ai za ka ga wasu nau'in halittu da ake nunowa a cikin ko a ruwa ne ko wani abu, sai ga wata halitta ga ta nan, ita ba mai kafa biyu ba, ita ba mai kafa huɗu. Kai ɗan adam je na ga wani mai kafa shida mutum an zawa a wata wani feji yana amfani da na gaban guda biyu kuma da biyun tsakiya, biyun ƙarshe kuma suna can baya. Gashi kuma komai zubi na mutum, amma kuma gani mai kafa shida. To ya khaliqu Allahu ma ya sha'u kenan. Kuma sai ga an halicci wani ba kafa ba hannu ba komai, gashi nan tsaye gundundun yana zaune ba inda zai iya zuwa. Ya khaliqu Allahu ma ya sha'u. Haka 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 Allah bisa ikon ga abubuwa na ƙofar da muke gani na halittoci, wani abun gani sai ka kaga wata iri da nau'in abun da in ka gani sai ya tuna maka rayuwar kabari da barzakh. Wani kwara in ka gani yana da biya wata iriya, shi kadai a haɗa mutum da shi ya haɗu da masifa a tattare da shi. In ka ga wani kwara shi kadai ko a haɗa mutum da shi, wallahi ni in na ga irin wannan kawai da barzakh nake tuna da kabari. Wani kwaran kana ganin sa kawai abin da zai tuna ma masifa cikin kabari, iya wannan kawai a haɗa mutum da shi ya zama masa musiba. A gani ko? To Allah ke ne ya khalqullahu ma yasha. To wannan dai yana kawo mana misali ne saboda mu gane. Kuma ka san wani ɗan rigiman zai iya gani ya ce ai abu nan abu huɗu ce, masu tafiya da ciki da masu ƙafa biyu da masu ƙafa huɗu. Ai muna ganin waɗanda suka fi ƙafa huɗu. An lura? To shine hatta masu magana ma'ana suka cewa akhbar Allah ta'ala innahu khaliqu kulli shay'in yadubbu min al-hayawan min ma'in. Ya halicci kowane abu da yake dagura ƙasa na daga hayawan halittu, bari mu ce dabbobi masu dawo a daren ƙasa, da mutum da kowa su ne hayawan ko su ne dabba. Sun mafassala, sannan sai Allah ya warware ya bambanta. Faƙala ya ce minhum man yamshi ala batnihi, daga cikin dabba ɗin nan akwai masu tafiya a abin da ya shafi a cikinsu, kal hayyati wa samak wa dudi, kamar macizai da kifai da tsutsotsi, wa ghairi zalika, da kuma wani wayannan ma wanda ba tsutsotsin ba, shi ma mai tafiya a ruwan cikinsa. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga cikin halittun dabban nan akwai mai tafiya kafa biyu, ina ce ka tsairi wa ibn adam, kamar tsuntsaye da 'ya'yan Adamu, kaga mutum kenan dabba. Wa ghairi zalika, da wani wannan har wala yau mai tafiya da kafa biyun ma, tunda har ragumi na taɓa ganin mai kafa biyu ma yana layin yan kafa huɗu. To ya khaliqullahu ma yasha waɗannan, sai ya yi shi kuma gashi da kafa biyu. Raƙomi na taɓa ganin kare mai kafa biyu, na taɓa ganin zakara da kafa huɗu. Wani ma a gidanmu aka yi shi, ya girma da yawa, yau aka ɗauko aka dawo da shi Kano gidan zu. Amma a gidanmu tare da kaza da kankashi da komai da a gidanmu take. Ka gani mai kafa zakara mai kafa huɗu.
Ka gani? To kaga irin wannan kenan, ya khalqullahu ma yasha. Ta haka ne. To kuma za ga dan adam gashi nan shi ma nau'in abubuwa da zaka rinka gani dangane da abin da ya shafi mutane. To sai ce mana wa minhum man yamshi kuma ala arba'i kal baha'im, daga ciki kuma akwai masu tafiya a kawobi kal baha'im. An ce baha'im kamar irin su tinkiya da saniya da raƙumi da akuya, wasu ba'i da namun daji su zaki da kura da sauransu da Musa, wa ghairi zalika da wani wannan shi ma daga masu kafa huɗu kenan. Walam yadhkur ma yamshi ala akthar min arba'i, sai Allah bai ambaci mai tafiya da kafafu sama da huɗu ba, li'annahu kalladhi yamshi ala al-arba'i, da mai kafafu 100 da mai sama da 100 da mai kafa 1000 dukkanin su daidai suke da mai tafiya da kafa huɗu. Abin nan fi mar'al aini, a ganin ido. Fataraka dhikrahu, Allah sai ya kauda kai daga ambatan mai kafafu sama da huɗu. Ai haka li'anna al-ibrata takfi bi dhikr al-arba'i, gani na ido ya wadatar da ambatan kafa huɗu. Wa qala al-Balkhi, malam Balkhi ya ce li'anna indal falasifa, a wajen malaman falsafa suna cewa inna ma zada alal arba'i, ƙawawun da suka ƙaru sama da hudun la ya tamidu alaiha, shi mai ƙawawun nan sama da huɗu ƙarin bai dogaro da su, bai dogaro da ƙarin huɗu. Akwai huɗu daga cikin ko sun kai 1000, amma akwai huɗu da aka tsara su wanda su ne suke ɗauke da wannan jikin nasa. Sauran barakatai kawai an yi masa kwalliya ne da decoration da kuma gwada ɗan adam. Allah fa gwani, kuma da mutum ya ga dama sai ya masa haka, ka gani? Kuma na'am, yawwa, kaga mashin ɗin guragu mun saba da mashin, ka gani? Za ka ga wasu ƙalubale da aka taɓa Amirul Mu'minin a ƙarshen irin wannan da aka ce wallahi ya kalku ma sha ɗina. Kaga ya taɓa zuwa aka yi manzon Allah ai Imam Ali tambaya daga cikin ɓangaren Yahudawa da suka ce ta yadda za su gane wa halifan Annabi na gaskiya, tunda an sa mutane a rudu, bari a amfani da ilimi. Sai suka ce menene Allah ya halicce shi gaba ɗaya jikinsa ido ne? Menene Allah ya halicce shi gaba ɗaya jikinsa fuka-fukai ne? Me Allah ya halicce shi gaba ɗaya jikinsa ƙawawu ne? Wanda halifan Annabi Muhammadu shi ne zai iya ba da amsa wannan tambayar. Duk wanda bai ba da amsa ba ko yana kan kujerar ba shi ba ne. Aka zo halifa na farko aka ce kai duk ido, aka ce duk ido, ya buɗe ido ya gani duk ido, kuka ce duk idanu ne. Ce kai wannan abin ya fi ƙarfi na. Ɗayan kuma kuka ce duk fuka biki ne, aka ce duk fuka biki, fuka biki ba ya ce a fuka biki, ya ce fuka biki akwai shi kuma a duniya, ya ce a nan duniya. Ɗayan kuma ko ce ƙawahu ne dukkanin sa gaba ɗaya ba komai ƙawa ce kuma a duniya, ce a duniya ko baka sani ba ka ba mu gari. Wani ya ruga ce a je a kira Imam Ali, wannan mutumin ka a samu hawan jini. A kira Amirul Mu'minin ya zo ya zauna ya aje mayafinsa mai gama da abaya, ce tambaya suka zo da ita. Ya ce me tambaya? Sai suka kawo suna tambaya duk wani in dai ba a ba da amsa ba to Annabi Muhammadu da ya rasu aka sa wani a matsayin halifancinsa, in dai wanda aka ji halifansa ne bai ba mu amsa ba to yana gwada shi kansa ma annabin ba shi ba ne, ya dai mu jira Ahmad ya zo. Sai Imam Ali ya ce musu ai abinda Allah ya halitta jikinsa duk idanu, aka ce yau akwai duk baki kuma na manta duk baki, duk idanu ya ce shine rana, jikinta duk ido ne. Abinda Allah ya halitta gaba ɗayansa ƙawahu ne da shi, ya ce shine ruwa, dukkanin da ƙafa ce. Abinda Allah ya halitta gaba ɗayansa fuka-fuki ne, ya ce shine iska. Abinda Allah ya halitta ko ina nasa baki ne, ya ce ita ce wuta. To ba a iya sanarwa ba a wannan lokacin. Allah Muhammad ilo ne ce sabon ne ba su iya salawatu ba. An lura da ce to ai Yahuda ne suke yin tambaya. Ka san ilo ya ce to kaga salawat din na kuma biɗa ne kenan. Din da ka ce sahabbai ma ba su iya ba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah Muhammad wane ke idan mutum ya dan baka wannan aya yayi biɗa, to kaji inda muka samu salawat din mu. To Imam Ali ya ba da wannan amsa, suka ce to ai kai ne halifan Annabi Muhammadu, kuma ya ga haka aka ce wani za su nuna wani. Imam Ali ya ce ai ba wannan magana muke ba, amsa dai ta fita.
Suka ce eh. Ce to shi an jima ku. Imam Ali mai da mai musu ne ta ya koma gida. Ya sai ce wallahi wancan shine halifa annabi, kai zaman me kake anan? Zaman me kake anan? Kana ka gani ko? To shine ga wani ma Allah da ana wani mutum ne yana kiran kansa da shehi. In yanzu aka yi batun magana addini aka yi garau, sai suka sama suna Shehu abun wobi. Wai Shehu abun wobi saboda ba abin da ya sani. To shi ne bankan bai. To kaga wannan kenan. Da sai ke ce mana wanda suke tafiya da ƙafafu sama da huɗu, to su ma ba sa dogaro, hudun nan su ne madogararsu. To kaga ma'abuta sanin falsafa, philosophers na duniya, su ne suka fidda wannan batu. To sai Allah ta'ala ya kuma cewa abin da ya shafi kalkulau ma shau shine da shi muka fidda masu wanda ake ganin kuma sun saba da yadda aka saba. Yace abin nan, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kuma kan komai duk. In ya gana ma yayi duk mai kawawu zalla, an lura, in ya gana ma mai idanu zalla, in ya gana ma ya waye duk, gashi nan dai abin da aka kawo. Yake cewa laqad anzalna ayatin mubayyina, Allah ya ce hakika mun saukar da ayoyi wanda suke muwaddihatin lil haqa'iqi, masu nuna abin da ya kamata kawai. Duk misali ma da yake kawo sai gama ce kai mun riga mun saukar da ayoyi masu gwada muku duk abin da ya kamata a yi, aya a aikace a magance, gashi nan gashi nan. Ya ce wallahu ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana gwadawa wanda ya ga dama ne hanyar da ta dace ya bi. Saboda haka na bayyana yadda ya kamata duk a yi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gari ya ce saƙon da aka aiko ni na isa muku, suka ce ya isa. Ce to Allah ka shaida kamar yadda bayan ka suka shaida na yi da sako. Wanda ya ga dama, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, man kuntu mawla fa hadha ali mawla wa la mawali man wala huwa alayhi man sarrafa an ya hayati wa mutamawati. Na ma ga hadisin a wata ruwayoyi, ina ga mun so mu karanta shi lokacin gadin, sai ya zama karatun mu bai zo ɓangaren ba, da aka zo da sigar wannan man sarrafa din da ruwayoyi kala kala ta bangarori daban-daban da aka zo da ita. Sai wata ranar da rayuwa Allah ya kai mu sai mu bi ta kansa. An gani ko? To shine yake cewa wallahi ya diman ya sha ila sa, Allah yana gwadawa wanda ya ga damar bin hanya madaidaiciya, hanya madaidaiciya. Yaya take a wannan magana da aka yi? Akwai ya gwada gwadawa. To amma kaga sabanin akwai wata fasara da ake cewa Allah shi yake duk wani abin da aka faɗa, in Allah bai ga dama ka bi ba wai sai hana ka, in ya ga dama ka bi kuma sai ka bi. To wannan ba haka ba ne. Kai yake magana cewa in kana so ga ta ya gwada ma hanya ta gaskiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kafin ya bar duniya. Wai kunu a yake cewa abin nan siratin mustaqim ayu addi ila sa'ada, wanda yake kai mutum zuwa ga sa'ada. Sai ce wai quluna amanna billahi wa bir rasuli, amma akwai wanda suke cewa sun imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, wa ta'ana, kuma sun sallama ga dukkanin umarni, musamman hatta ga ɗin nan gaba ɗaya gagawa. Da dukkanin masu tafiya.
Ina ma na Haruna idan ba su ba.
Na gani to shi ne nake cewa wa da ana sun mai da walla kuma mun bi. To haka na aka yi saman waɗatan. Akwai masu yi wa Imam Ali congratulation, bakin bakin laka ya bana abi dan azabata maula maula kullu mu'minin ba'adi wa kullu mu'minatin ba'adi, ai ba da rasulullah. To sai ke cewa thumma yatawalla ayya arudu anil ida'ati, wajen da'an nan kuma sai su juya baya su ta waye fariqum wasu minhum daga cikin wanda suke wannan alƙawari. To wannan al'adan Allah ne da yake gwada mana cewa ko wanda zai zo su ce sun yi imani wajen nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una, kamar da aka ba su target Yahuda suka ba su, ku zo ku yi imani da annabi ya miƙe, ku yi maza ku je ku yi imani daga farko farko, ƙarshe kawai ku cancanza abin duk ku ce ku ba ku gane ba ko wai. Saboda haka duk abin da yake faruwa na alkhairi in dai daga Allah yake, to ana yi masa da shi, kuma a ɗana kowanne a bashi daidai lokacin da za a ce an zo wajen ka sauka nan muka ce ka sauka ba, in mu ce kisa kuwa a ce kai ba mun yi alƙawari da kai ba, ya ce a ai ni na riga na ga shirya. DSS da SSS a harka da aka da yawa wanda suka zo suka narke ƙarƙashin malam Zakzaki a yi kuma ya ci gaba da ake ce shi ba alƙur'an wannan mutumin shi bai ga wata matsala ba. Saboda haka gaskiya shi kawai a canza masa wajen aiki, in ma canza masa, amma shi ma bai ga wata matsala dangane da wannan mutumin ba, ana akalla kenan. To haka akwai wani bawan Allah shi ma da ya taba ya saki matarsa, shi ma na sani can wajen wancan anguwar.
Sai je ya samu wani suka yarjejeniya wai ai auren kashe wuta. Ya saki uku ya mata irin na wancan makarantar. Bai ma dace a ce ta je da auren ba. To tunda ya imani da wancan saki inna rududin, sai ya gyara da wani waye sai auren kashe wuta da ita. Ya ba ta kuɗi sosai, ta samu ima ta biya ta zaɓa sai ta yi aure. Ya ce sati ɗaya za a zako. An lura, sati ɗaya shiru. Sati biyu shiru. Ya buga mata waya. Ke ya muke da gidan cewa ni cap a yanzu na ji miji. A ne ban san ma haka aure yake ba sai yanzu. Ya faɗi. To wani lokacin wanda ake zubowa su zo su yi aiki, to akan yi asarar su. Wasu kuma sukan cika alƙawari su yi aikin. Kawai rana ɗaya gaji mutum ya ce na bar kaza, na fita daga kaza. Yanzu dubi Iran. Kai in banda Allah ne yake riƙe da wannan bayan alƙawarin Allah ne, ai ya kamata ta rushe, musamman iya wannan target ɗin da aka yi mata a wannan lokacin. A ce jirgi na yaƙi mara matuƙi 20,000 da wani abu a cikin ƙasa, ga gidaddaji, an je kusan inda ƙarshen barikin Basij yake, an kafa wasu dakaru na musamman har an tsara shi ɗan gidan sha a shi har ya yi jawabi mana ya riga ya ƙarfi gwamnati. Ga jawabin sannan yana kira ga Sayyid Khamenei. Wai Ali ma yake cewa, Ali Khamenei ka zo ka miƙa wuya. Yanzu Iran ba revolution ba ce ba, ta koma demokuraɗiyya Iran. Ka zo ka miƙa wuya a ci arziki tare da kai. Ai yayi jawabi ba na an ba shi ƙasa da Isra'ila ta gama tsara komai da komai. Kawai an yi juyi. To wannan har kafa a waƙiyar Buhari haka suka yi mata. Hari ya ga yana revolution. An lura? Kawai sun canza sai a zo ana ganin. An riga an canza komai, ya sun riga sun rusa. Saboda imaninsa da dashe-dashen da suka yi. To amma ta rusu? Aha, ga yana ana ta fama. Ana ta fama, ta zama musu alaƙa kai. Amma ta zo yanzu kuma sun fara dama suna cewa a yi haƙuri. Da Allah jama'a ku yi haƙuri. Malam Zakzaky a yafe mana. Ya abin da Buhari ya yi, wallahi ba mu san ku ne a daidai ba. Daman malamai ne suke ce mana shi a guje kuna zagin sahabbai. An lura wani fara yaƙin nan wani malamin sai ya zo musu zaddu. Ya ce ka ashe Iran ɗin nan mumine ne. Sai wani ya ce kiran Allah suna zagin wana da wana bai ce su ɗin banza da Allah. Inda zagin su laifi ne Allah ya taimake su. An lura ya ce wana ya ce shi ɗin in ma sun zage to akwai abin da ya yi tunda kaga wannan mutanen mu'min koma gefe ya ce kai.
Ya yi suwafin kenan.
Ya so abin ya ce shi wala kan ma ka ƙara gaya wani mutum kowa ya gaji wannan sun zaga ba ruwana tunda dai ga Allah ya gwada da su yake yi sai koma gefe zumi zumi zumi. Ya je ya kira ruwa. To imani ya fito ƙururu irin abin da aka yi a Kandaku. Manzo Allah ya ce barazal imanu kulluhu wa barazal kufru kulluhu. Kuma shi ma wancan da Yahudawan ne da Ali. To wannan ma da Yahudawa ne da Ali dan Ali. Na ji an ce Rarara ya wata waƙa na matsi sake ta. An lura? Ya yi wata waƙa mai zafi, ka san shi a da harshe. Ta sai alkamna, ya man na matsi ya saka mana ita. Me zafin gaske ba, in gaje ta, Ali dan Ali. An lura? Menene mu kan muna kan taragon jirgin ka? La ilaha illallah. To ga an lura, an samu tsinjiya su kuma na ita. A gani, Ali dan Ali. Kullum da shiri ya ka kwana. Yawwa. Wane ne, wane ne muna kan taragon jirgin ka. An lura? To kaga wannan, ana ma magana Alhaji. To shi ne. To kaga ƙarshen rayuwa kenan. To irin yin Allah ne. In mutum ya zai rigima da ita akwai matsala da 'ya'ya da mata. Sa ta riga wani gidan wani yan ƙungiya. Sai ake malama barkanmu. Ya wannan mace ya gai. Iran da na dafa da ita lokacin ma ban sani ba. Iran na dafa daga Isra'ila shegu Yahuda banza. Ana ma tun asali da ɗaya miki. Kawai iska. To kaga irin waɗannan abubuwa ci gaba ne. Allah ya ga dama ya bayyana da imani da ƙashin kansa. Amma wasu suna nema wai sai sun rufe. To kaga sai aka zo duk nan ma ɓanna da aka yi suke ta ba da haƙuri. Ga nan ana sawo magana sai da gamar ide tun ma waƙen Buhari ne ai. Yake magana akan mazlumiyar da aka yi a sai a cikin gama da yake cewa Najeriya dare Najeriya carab ɗaya ga mutum ya tashi ya rugo ya sako kaya ya sako jaka Allah ya tace ce an tafke mu bakiran muna hannu jama'a kuna ji a ba shi haƙuri. Wani mataki ina masu magana da yawon shi a na Najeriya dan Allah ku bai ba Allah na haƙuri mu ma addu'a muke masa ba mu mun je aje carab inna lillahi wa to ka gani to haka Allah ya ga dama. Wata rana Ake ba mu batun wani ba Allah ke ba mu da shekarun da yawa, an kusa shekara 30 da wannan ba Allah ke gaya mana cewa ya mara su lokacin duk tun wancan yaƙin na Saddam ɗin nan, kamar a shiga yaƙin Saddam ɗin nan ne da aka yi, sai ake batu da yake lokacin da muka fahimci harka muna da wani shirye-shirye. Akwai wani shiri da na yi wa duniya tunda a fage muke zaune, akwai wasu irin mutane marasa kunya. To mun kuma tunda muka taso mun taso da tunkara, in mutum ya zama azalimi mu kuma mu ce alƙur'an ba mu yarda da zaluncinsa ba. To sai zama irin wannan ya dole ya ga shirya. To akwai wata riga da na haɗa mai laya duk da kai na zauna na rubuta kaya da tunda dai babana ya gaya min yadda ake haɗa, ni na rubuta da tsaf mai laya 1000 na haɗa da na ɗinka, tana cikin akwatuna. To lokacin da muka fahimci kiran sai suka zo na fahimta, sai wani ba Allah da na san shi kuma irin mutanen ne ga shi da manzarauki, sai na ɗauko wata rigar nan na yasa ana ce masa Malam Isa, ce Malam Isa ga wannan na baka infaki. Ya ce wai daga yake irin ya ga tsawon lokacin da ne kuma gaba ɗaya aikin da na ina azumi na gama ta, gaba ɗaya ina azumi na gama ta. Ya ce wai daga yake gaba, na ce na baka wallahi. Sai a zuciyata a wannan lokacin nake cewa mun riga mun fahimci gwagwarmaya ko muna so ne mu sami shahada a wannan tafarkin. To tafiya fagen tallan addinin Allah da asirin maganin ƙarfe, ni ana ra'ayin ina ganin munafunci ne. Ba zan munafunci Allah, zan ba shi jikin ne gaba ɗaya, saboda gashi na baka kyauta fi sabilillah, aikin da ne Allah ya biya ni. Yayi shuru da ya dinga gaya mutane mamaki suke. To a fage to kaga ire-iren waɗannan abubuwan da suka faru a farko farkon ɗagowa harka. To a wannan lokacin ne wani bawan Allah ya rasu wallahi, yana daga cikin malamanmu da muka fara karatu a nan, sai ke ce min tabbata addinin nan ma fa duk da kike tsammani ba ta inda kuke zato ba zai kullu. In ma aka ce ya tabbata sai kai mamaki. An lura? To ana nan kuma bayan wannan da shekaru bayan ma ya rasu ne sai na ji wata rawar kimar labari sosai suna batun shi tabbatar addinin nan ma wani ma aka ce masa addini ya tabbata sai ya ce ƙarya ne. In kamar yanzu muna zaune za ce daula an yi juyi a Najeriya, sai mutum ya ce ga dala gaba da mu za ka na hankali haka ake juyin. To an ce sosai sun yi wannan magana. In an ce da harasa su fito, wani ya sa takalmin dama kan ya ɗaura na sai a ce ai an gama ma dai ku jira kuma a dai zauna cikin shiri a jira umarni. An lura? To wannan abin da yake faruwa a ƙasar Iran a yanzu, kaga sai ya auna wasu abubuwa na daban-daban da aka dinga ta samun canji daga manyan ƙasa da sojoji da suwaye. Wannan abin sai ke gwada cewa to in aka yi irin haka wata ran kawai sai dai ka ji burum ya aka yi shi ai kaza kaza, kamar yaya ya ce wallahi batu dai haka yake. Yanzu na ma malam Zakzaki ya ce ga shugaban ƙasar da zai riƙe ƙasar to ta gefen duk ƙala lafa ƙala Rasulullah ce wai Allah daga zai ce wallahi daga zai yanzu Najeriya an yi shiri. To sai yanzu da na ji wannan kalma sai ita ma na riƙe ta. Kuma wannan abun da yake faruwa a yanzu yake cewa to kun gani al'amarin Allah ba Allah ne yana cewa ita harka ta Allah ce kuma shine da kasa, kuma addinin Allah lalle zai tabbata. Amma ma jagula da jahiliya ta zama a cikin harka take ganin kamar ta yi nasara har suna munna. Ko jiya na ga wani aka turo shi wani dan ƙungiya, shi kuma haushin Iran yake ji abin da ake to yana ta zagin Iran, ai kawai an fatattaka babu su abin da ya yi, amma kansu ba ɗaya yake ba. Ko nan Najeriya ba haɗu suke ba. Da Yakubu da matar Zakzaky kwanaki sun yi rigima, sun tsani Yakubu. Na ce kai dai ka gama haukanka ka ware wanda ba haɗe suke ba, kai ne za ka je wai ba. Ciwon Isra'ila ne kawai kama shi sai ya zama irin kwakwalwar Trump ko mai cewa an yi zama sulhu. Na ce to ina jin mafarki an yi zaman kawai an tattauna ko kuma ya sha wani abun da ya gani gashi ana sulhu an ji an sulhun da an daina. To irin wannan surutan duk da suke wannan daban kuma aiki aka ba su. Kuma idan ya ce rabuwa ce, Allah ta'ala ya ce wa zkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Da zuwa ake magana, da zuwa ake magana wa zkuru ni'matallahi ɗin nan da saban annabi Muhammad ake su ma sun rarraba kenan. Eh, inda an ji Allah ba to sunnar da'awa ce wannan. Ka'ida tamizi ne na Allah, ma kana la yadhil mu'mina ala ma antu ala tamizi kabisa min at-tayyibi. To ma kaga wani abu an yi canja canja, wannan daga Allah ne, kuma ubangijin nan na Muhammad dai shine ubangijin Zakzaki, kuma shine zai wannan aikin.
Rana ɗaya mu'allifal qulubi ne, in ya ga muqallibal qulubi ne, ka gani ko shine mai juya zukata. Rana ɗaya za ka ga duk wani abin da kuka zubo a ciki ya tafi, duk da hannunsa, duk abin da yake faruwa a harka da hannunsa a ciki. To yin Allah ne, kuma gashi nan ya gwada mana lallai shine yake kuma zai yi. Ka gani farin cikin nan da sai da yake jawabi yake ce haba jama'a, haba makamala, abun ai da daɗi, kuka ne amma na farin ciki. To da Allah ba za ka ji daɗi ba, to shi da zai yi farin ciki irin wannan ya sai kuka. Ka gani ko? To shine insha Allah. To Allah ta'ala yake kawo irin wannan masasalai ne muke kawo. To yake cewa wai quluna amanna billahi wa bir rasul wa atana, ya ce sun imani da Allah da manzo sun bi, thumma yatawallau, sannan daga baya tawalla fariqun minhum, sannan daga baya wani ɓangare daga cikin su zabtare, ya ce kai kaman wani a ce ya fita, wani ma ya fita, wani ma ya fita. To dama abu shi yake, dama an bashi date ne, in lokaci yayi kamar yadda na kama wannan da ake cewa kai ba lokaci yayi ce shi wallahi ya ga gurin zama. To kamar irin wannan yake ce mun ba da zalika bayan wannan alladhina qalu amanna wa ma ulaika alladhina yaquluna, wanda suke faɗin wannan batu, sai Allah ta'ala ya ce to wa ma ulaika bil mu'minina, daman can ba sa tare da mu'minai, yan cika fili ne. Duk wanda ga an yi tinja tinja ce kai haka abin yake, to wallahi ya daina har ka tafiya aljanna, har ka tafiya iya ga wuta din, ka daina, ka yadda ka shiga wuta din, duk bala'i kana namijin ai gumurzu za a yi a kwama da maza da kwamin ƙwaƙwalwa da na zuciya, da kuma in Allah ya kawo saura ya sa ma an ɗauki muciya da taɓarya, in mata kai da adda har da suwa gila ɗin kafin a je kuma kan manya-manyan babban magana. Sai a yi ta kwami, amma rayuwa ya bata rabuwa da kwami dama, amma kowane kwami yana da lokacinsa. To alal akalla kaga irin wannan kenan. To saboda haka Allah ta'ala ya dadar da mu. Wa idza du'u ila la mun yi wannan ayan ma. Idan aka yi kiran su zuwa ga Allah liya hukuma, dan Allah ya hukunci, liya hukumar rasulu bainahum. In aka kira su ila Allah wa rasulihi liya hukumar rasulu bainahum, in an kira su su zawo ga Allah da manzo, dan annabi Muhammad ya masa hukunci da yawun Allah in wani abu ya samu a tsakaninsu, ya ce idza fariqun minhum mu'riduna, wanda ya ce su sam ba a je wajen annabi ɗin nan ba. To wannan aya akwai magana akan ta, da yake tana da uwa ta iya muna iya barin ta gobe, tunda muna kawo ayoyin da suke alaka da Imam Ali, to tana da alaka da Imam Ali. Wasu dai wanda'una sun fassara ta sunan wani bai hude ne suka yi rigima da wani mutum, an lura. To amma Imam Ali ne alaihi salatu wasalamu cinikin gona ya kama shi da wani mutum. To sai zama mutumin ya zo da wata bauɗiya, sai Imam Ali ya ce to ga manzo Allah a cikin mu ai ba mu za mu yanke akan mu hukunci ba, ya ce sam sai dai a je kotun Yahuda. Wani ya zo ya zuga mutum ya ce kaka yadda Ali ya kai ka wajen dan uwansa, shi zai bai gaskiya. An lura. To saboda haka ina jin za mu bata, ba za mu yi magana ba yanzu sai gobe. Shi ne ke cewa idza fariqun minhum mu'ridun, sai su bijire an hukumar rasul daga hukuncin manzon Allah, la'annahum ya'lamuna anna al-haqqa alaihim, domin sun san cewa gaskiya za ta yi aiki a kansu, su kuma ba su da ita. To alal akalla kenan. To wannan shine abin da muka taba na yanzu, da fatan Allah madaukakin sarki ya ba da kariya zuwa ga jagoran mu, mu ma ya saka mu cikin kariyar da ya bai wa jagoran mu, kuma ya tabbatar da mu ya kasance muna masu hidima a gare shi har lumfashi na ƙarshe. To wagga shi abbatu, yanzu za mu tsallaka tafiyar abin da ya shafi arruju'u ilallah,